Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tawakkufi dangane da Annabi Musa. Yace za a hura a cikin ƙaho, duk wanda ke cikin sama da ƙasa zai mutu. Sannan a sake hurawa ta biyu, sai a taso, ya zama to ni ne farkon wanda zan tashi. Sallallahu alaihi wasallam. Yace sai na ga Musa yana riƙe da al'arshi, da wato madogara al'arshi. Yace to ban sani ba, ya farfado ne gabani na koko yana cikin waɗanda aka yi masa afuwa saboda ya riga ya suma yayin da Allah ya tajalli ga dutse. Wa falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. To ko wannan ne yasa shi da aka hura ƙaho bai mutu ba, bai wato bai sumance ba, saboda an yi masa afuwa da wasu man da yayi na farko tun a duniya, yayin da ya ga da girman Allah ya bayyana ga dutse. To kaga an yi istithna'in sa, Allah ya ce illa ma fa fazi'a man fi samawati wal ardi illa man sha Allah. Ita ce kuma as-sa'iq. Wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha Allah. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Aka hura a cikin ƙaho, sai duk waɗanda suke sama da ƙasa suka sumance, suka wato suka suma, rai ya fita daga gare su daga tsoro. As-sa'iq shine kamar yanda lantarki yake yi ma mutum, shi yasa Larabawa ma suke kiran electric shock as-sa'iq al-kahraba'i. Wato tsorata da ɗimauta ita ce za ta sa ran ya fita.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.